Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce binciken da gwamnatin Kano ke yi ba su da tushe kuma suna nuna rashin fahimtar aiki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi tur da yadda gwamnatin jihar Kano Abba Kabir Yusuf ke gudanar da bincike da kuma tafiyar da mulki. Ganduje ya bayyana cewa yawancin sabbin shugabanni ba su fahimci hakikanin yadda ake gudanar da gwamnati ba. BBC Hausa ta wallafa cewa Ganduje ya yi wannan jawabi ne yayin da yake mayar da martani kan binciken da gwamnatin Kano ke jagoranta. Ganduje ya ce babu shakka idan gwamnati ta shuɗe a bincike ta, amma su sabbin shugabanni ba su fahimci yadda aikin gwamnati yake ba. Tsohon gwamnan ya yi nuni da cewa ya kamata a faɗi adadin kuɗin da aka samu Kano da kuma yadda aka kashe su. Ganduje ya ce kuɗin da Abba Kabir Yusuf ya samu a wata 6 da suka wuce bai same su ba a shekara 8 da ya yi. Ya ce ci gaba mai hakar rijiya Abba ke yi saboda irin facaka da suka yi da kuɗi da suke kashewa a kan ayyuka da suke cewa suna yi. Ganduje ya ce gwamnati da ya gada ta bar masa wasu ƙalubale, ciki har da bashin kuɗi 'yan fensho da sauran al'amura da suka jima kafin zuwansa. Ya kara da cewa wasu daga cikin matsaloli da ake gani a yanzu sun daɗe a jihar Kano, inda shugabanni suke barin ayyuka da basussuka. A ƙarshe Ganduje ya bayyana cewa yana da tabbas cewa shi Abba Kabir Yusuf zai bar bashi a lokacin da ya gama mulki. A lokacin da aka tambaye shi ko bai ga nasarorin gwamnatin Abba Kabir Yusuf ba, Ganduje ya amsa da cewa gwamnati tana da nasarori da rashin nasarori, sai dai ya kara da cewa wasu abubuwa da ake kira ci gaba ba su bayyana a zahiri ba saboda yadda ake kashe kuɗin. Abdullahi Ganduje ya ce har yanzu Abba Kabir Yusuf kame-kame yake yi, ba shi da ko ludayi, balle ma a ga hannun ludayinsa a fagen mulki. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.